Mabota bibiyar wasan kokowar gargajiya wanda suke zaune a cikin gida Nijar da ma wanda suke zaune a ƙasashen ƙetare. Wani babban albishir ne mai muhimmanci akan abin da ya shafi kokowa ko kuma kof halar bakwai karo na biyu wanda za a yi a babban birnin ƙasar Niamey. Sakamako da tsare-tsare na komai da komai ya bayyana kamar yadda za mu karanto muku a yanda sanarwa ta zo mana kai tsaye 100% ko 100% akan yadda aka tsara al'amarin.
Nauyi sarkasa ɗan kaka yaro cika ubanka shika mama.
Bayan ɗaukar tsawon kwanaki na shirye-shirye wanda aka ɗauka ana gudanarwa na yadda za a shirya wannan koko domin ƙayatar da ita, a yanzu sakamako ya fito a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar kokowa a sahun gaba, ministan matasa da kuma haɗin gwiwar ƙungiya ko RTN, wato kafar yada labarai ta ƙasa, ta tsara kofin halar bakwai wanda za a fara shi a ranar 31 zuwa 1 ga watan da za mu shiga na Ot, wato daga ranar Juma'a zuwa Asabar a hilin kokowa na Niamey, wanda aka fitar da sunan 'yan kokowa wanda za su wakilci jihohi kamar haka. Kamar yadda aka bayyana, wannan karo 'yan kokowa ɗaya ne bisa jiha, wanda kowace jiha ta ba da sunan ɗan kokowa ɗaya wanda ake buƙata ko son haɗa 'yan kokowa guda takwas, ɗaya daga kowace jiha. Kamar yadda sunan nakin suka fito, jihar Agadez ta ba da sunan Murtala Abdu a matsayin wanda zai wakilce ta a wannan fafatawa ko kwambala da za a yi. Difa ta ba da sunan wato Sani Awal. Haka zalika jihar Dosso ta ba da sunan Dalla Sufiyan a matsayin wanda zai wakilce ta a wannan kwambala da za a yi a Niamey. Haka zalika jihar Maradi ta ba da sunan Aibu Hassan Dogo mai dogon zamani. A jihar Niamey kuma ta ba da sunan Abba Ibrahim a matsayin ɗan kokowanta wanda zai wakilce ta. Haka zalika jihar Tawa ta ba da sunan Bello Ila a matsayin wanda zai wakilce ta ko zai jagorance ta a wannan kwambala da za a yi a ranar 31. Tilaberi ta ba da sunan Tsalha Mamman a matsayin ɗan kokowanta wanda zai wakilce ta a wannan fafatawa da za a yi idan Allah ya yarda. Sai kuma wato jihar Zandar wanda ta ba da sunan Abdulrahman Rabi a matsayin wanda zai wakilce ta a wannan fafatawa da za a yi idan Allah mai kowa mai komai ya so ya yarda. Babban abin da ya ƙayatar da masu bibiyar wasan kokowa a wannan shiri ko sabon tsari da aka ma wannan kofi shine gayyato zaratan 'yan kokowa guda ɗaya daga kowace jiha, saɓanin yadda ake gayyato guda biyu. An yi hakan ne domin takaitawa da kuma kammala ta cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɗaukar dogon lokaci ba. Baya da haka kuma wannan ce zai bada dama zaratan 'yan kokowa su ɓarje gumi tsakankanin su, wanda babu yanda za a yi wata jiha ko ɗan kokowa wata jiha ya kara da na wata jiha, wato ya kara da ainihin na jihar shi. Baya da haka kuma wannan kokowa za a yi ta ne kamar yadda aka bayyana, wato karo uku, a yi ta da sahi, a yi ta da maraicen Juma'a, daga bisani kuma a yi ranar Asabar da sahi, a kammala da maraice na Asabar idan Allah ya so ya yarda. Babban shiri da tsari wanda aka yi shine 'yan kokowa za su ci moriyar wannan kokowa kuma za a yi ta kamar yadda aka saba. Babban albishir da muke yi muku shine kamar yadda aka saba, tashar Zandar TV Benkat za ta kawo mana cikakken yadda kokowa ta kasance, kamar yadda muka saba dora mana duk wasu kokoyi da ake a cikin gida ko kuma inda 'yan kokowar Nijar suke halarta domin kare martabar Nijar a wasu ƙasashe. Wannan shine babban albishir da muke mana a wannan kofi da kuma fata da muke Allah ya sanya a kammala lahiya, Allah ya ba mai rabo sa'a, duk wanda ya lashe wannan kofi ɗan Nijar ne. Muna fata a yi a kammala lahiya kuma a yi ta cikin aminci.